لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين. اللهم اجعل قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Lahdi, wacce ita ce ranar 19 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalamu 1447, wanda ta dace da 8 ga watan 3 miladiyya shekara 2026. 8 ne ko 7 ne?
Eh, 8 ne.
Yawwa.
Eh.
Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muna cikin Suratu Yunus. Jiya mun kwana ƙarƙashin aya ta 70 da wani abu, na manta asalin lambar ayar.
Na'am.
Mun kwana ƙarƙashin aya ta 70 da ko 7 ko 8. Yau za mu tashi kan aya ta gaba. Mun kwana inda Allah subhanahu wa ta'ala yake tunatar da wato al'ummatai wanda Allah ya aiko su ga annabi, wanda Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama ga al'ummatansa, da kuma irin izgirin da suke yi masa, da irin abubuwan da suke nuna masa na rashin amincewa da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, har ma ya kai ga suna yin istihza'i, suna izgili ga annabtar manzon Allah. Shi ne Allah yake ce da shi, wala yuhzinka qawluhum, kada irin zantukan da suke akan kai bata maka rai ko ya tayar maka da hankali ya Rasulullah. Innal izzata lillahi jami'a, wato dukkanin izza da ƙarfi yana ga Allah subhanahu wataala, shi yake ba da aransa ga wanda ya so. Har ma yake cewa, ma zanna alladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun, mata'un qalil, mata'un fid dunya, thumma ilayna marji'uhum fanunabbihum thumma nuziquhum al-'adhaba ash-shadida bima kanu yakfurun. Allah yake tabbatar da cewa lalle waɗanda aka zo masu da saƙo ba su imani da saƙon da annabi ya zo masu da shi ba, babu rabo na rahamar Allah a tare da su. Sannan duk abin da aka ba su a nan gidan duniya, komin yawansa, komin yanda yake birge su, yake ƙayatar da su, jin daɗi ne ɗan kaɗan na ɗan lokaci. Makomarsu tana ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma zai ɗanɗana masu azaba mai tsanani sakamakon abin da suke aikatawa na kafirci a gobe kiyama. Yau Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi inda yake ba mu labari cikin tasliya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato rarrashi ga annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya faru ga annabi Nuhu da jama'arsa. Sai yake cewa, watlu alaihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي، يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله، وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا، ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. Annabi alaihi salatu wassalam, Allah yana gaya masa, ya ce, ya Rasulullah, watlu alaihim, Ka karanta masu naba Nuhin, labarin annabi Nuhu. Al'ummar Makka, mushrikan Makka da 'yan gargajiya, duk saƙon da manzo Allah ya zo da shi ba su gushe ba suna cikin ƙaryatawa da musantawa da abin da manzon Allah yake labarta masu na labarin Allah da kuma labarin lahira, ɓangaren abin da Allah ya tanada na azaba da rahma. Bai gushe ba yana ba su labari, ba su gushe ba suna ƙaryatawa. Shine Allah sai yake nusar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ba su labari irin aikin nan da suka kasance suna aikata ba kansu farau ba, ko ba shi aka fara yi wa irin wannan izgilin ba. Ba su labarin annabi Nuhu ya Rasulullah, su ji abin da ya faru tsakanin annabi Nuhu da jama'arsa. Watlu alaihim naba'a Nuhin, ka karanta musu labarin annabi Nuhu. Nisqala liqaumihi, lokacin da yake gaya ko kuma lokacin da ya faɗa wa mutanensa ya ce da su, in kana kabura alaikum maqami, ay in kana kabura alaikum, in shaqqa alaikum maqami wa tazkiri bi ayati Allah, ai in zamana tare da ku ya tsananta a kanku, ya girmama, ya yi nauyi a kanku zamana tare da ku da kuma ainihin wa'azin da nake maku da ayoyin Allah, cewa ku bar kaza Allah baya so, ku yi kaza Allah yana so. In kana kabura alaikum maqami wa tazkiri bi ayati Allah, to ku sani fa fa ala Allah tawakkalt, ni na riga na dogara ga Allah. Fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, ni na riga na dogara da Allah, kawai ina umartar ku da cewa ku tattaro dukkan muggan tanadinku. Fa ajmi'u amrakum, duk abin da kuka tare da na wulakanci, na tashin hankali, na mugun ta'addanci wanda kuka tare da a kaina, ku tattaro. Ni na riga na dogara ga Allah. Bayan kun tattaro duk abin da kuka tare da na mugun tanadi, na wulakanci wanda kuke so ku yi a kaina, da shawarwarin da kuke cewa sai na zo ina cikin wa'azi ku yi aikata kaza da kaza a kaina, ko kuma ku same ni ina hutawa a gidana ku yi kaza da kaza a kaina. Yace duk abin da kuka tare da ku tattaro, kar ku rage komai. Yace bayan ku gama tattarowa, wa shuraka'akum, ku gayyato dodanninku wanda ba na neman ku amrukum gummatan, ku bayyana dukkan abin da kuka shirya da mugun tanadi. Ba da so al'amarin ku ya al'amari, ku yi komai a fili kawai. Summa la yakun alaikum gummatan, ba na so al'amarin ku ya zama a ɓoye. Ina so da kuka shirya na mugunta ko tashi ko mugun tanadi, ku fitar shi fili kowa ya gani. Idan kun taro kan mugun shiri, kun fito da da tsageru da muka taro ku gayyato yaƙa, ita su ba'u layya, wutar da abin da kuka shirya a kai waziru. Annabi ya ce da su baya neman afuwarsu, baya neman sauƙi a gare su. Ta kuɗin suna kunna shi hanyar da za su da shi suna kashi. Annabi sai ya ce masa ya da shi ya da Allah bin Allah ne turo shi. Duk abin da suka shirya na mugun tanadi su ɗauko, sannan su gayyato da nusu. Idan su gayyato da nusu, su ɗauka su hukuntar da abin da su yi wasa na mugun tanadi, kada su saurara.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر.
Na'am.
إن أجري إلا على الله. وأمرت أن أكون.
In ajriya illa Allah. Dubu ba hamsin. Shekara 950 Annabi Nuhu yana kiransu, amma gaba ɗaya mutum 50 ne.
Allahu akbar.
Kullum cikin shirya maƙarƙashiya suke a kansu. Saboda haka dan ka ga Allah ya bar kana cutar da wanda ke so. Ma ya bar wanda yake so. Ku dinga daraja wa da Allah ba shine Allah yake girmamawa ba. Yanzu misali, ko iya abin da Isra'ila ta ɗauka tana yi akan Falasɗinu, at least kusan shekara 60 ko 70 suna yaƙarsu da muggan makamai. Mutanen Gaza banda duwatsu ba abin da suke da shi, sai da 'yan shekaru da suka samu tallafin makamai daga ƙungiyar Hezbollah da mutanen Iran. Amma da sai dai su wulla masu dunguri, su kuma su harbe su da bindiga. Amma tsawon shekara 60 ko 70 ba su karar da su ba. Kuma su ne baƙi a wajen, su kuma wannan su ne aka samu a gidansu, 'yan ƙasar mamaya. Wannan ba shi ke nuna cewa Allah yana tare da Isra'ila ba, ba kuma shi ke nuna ba ruwan Allah da Falastinawa ba. Awa duniya ba komai bace ba. Da duniya ta kai darajar fifiken sauro a wajen Allah, da kafiri bai iya makon ruwa ya sha ba. To duniya ce ba komai bace ba. Duk yawan Alƙur'ani tun daga Bakara har Nasi, babu inda Allah ya yabi duniya ko 'yan duniya. In ya yabi duniya ya faɗi jin daɗinta, sai ya kushe. In ya jero jin daɗin duniya, sai Allah ya kushe. Wal akhiratu khairun wa abqa. In ya faɗi lahira, sai ya yabe ta, ya ce ita ce ta wa mutanen kirki. Sai Annabi Nuhu ya ce da su, fa in tawallaitum anil iman, idan kuka juya baya ga barin yin imani da Allah ɗaya, ku bar bautawa waɗannan gumakan waɗanda ba sa amfanarwa kowa karan kansu bare waninsu. Mun gane ko? Su ne Yagusa wa Ya'uka wa Nasra. A baya karatunmu na kamar kwana 3 na ce Lata da Uzza wannan gumakan mutanen Makka ne. Nasu Yagusa wa Ya'uka wa Nasra wasu waliyan Allah ne aka yi a baya, da lokaci kai tsawon lokaci sai shaɗan ya sawwara wa mutane su rasu, suka zo suna bauta musu. Shi da Annabi Nuhu ya dawo da su kan tauhidi, kan kaɗaita Allah shi ɗaya da bauta. Fa in tawallaitum anil iman, idan kuka juya baya ga barin yin imani da Allah ɗaya ɗayan sarki abin bauta, dama fa ma sa'altukum min ajr, ban tambaye ku wani lada ba, ban ce ku bani wani abu ba, ban ce ku ci da ni ko ku shayar da ni ba, ko ku kula da rayuwata, dama ban roke ku komai ba. Ni ba ni da buƙatar komai a wajen ku, ladana yana wajen Allah. Fa ma sa'altukum min ajr, in ajriya illa ala Allah, ni ladana tana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan wurin sai malamai suka yi ƙarin bayani, musamman al-Imam Zamakhshari a cikin tafsirinsa Tafsirul Kashshaf ya faɗaɗa bayani a nan ta fuskar yadda masu wa'azi ya kamata su zama. Duk yadda mutum zai zo yana wa'azi tsakaninsa da al'umma, ya tabbatar shiriyar al'ummar ita ce gabansa, ba abin hannun al'umman ba. Shiryuwar al'umma ya zama shine muradin mai kira zuwa ga Allah, ba abin hannun al'ummar ba. Idan al'umma sun nufe ka da sadakokinsu don kyautatawarsu, to kar ka ƙi kuma kar ka kushe masu. Amma ya zama hadabinka ba abin hannun nasu ba, ba neman ɗaukaka daga wajensu ba. Ya zama tunaninka shiryar da su, kasantuwarsu bayan Allah na ƙwarai shine muradinka. Ya faɗa bayani sosai akan ƙa'idar da masu wa'azi ya kamata su zama. Ma gaskiya a wannan zamanin sai dai Allah ya fi mana da yawa.
Gaskiya.
Da yawa za ga cewa da kaga kalaman da wasu masu wa'azi suke yi, neman yardar mai sauraro suke buƙata, ba yardan Allah ba. Neman yardar mai sauraron su suke buƙata. Sai dai Allah ya fi mana.
Gaskiya.
Saboda haka Allah ka tsarkake mana zukatanmu.
Amin.
Nabi Nuhu ya ce fa in tawallaytum fa ma sa'altukum min ajr. Idan kun juya baya ga barin yin imani, dama ban roke ku wani aikin wani lada ba, ban ce ku biya ni ba ko ku ba ni abu. In ajri illa ala Allah, ba komai nake buƙata ba sai lada ta bata wajen kowa sai dai a wajen Allah. Wa umirtu an akuna minal muslimin, ni an umarce ni in kasance daga cikin masu miƙa wuya ga lamarin Allah.
Allahu akbar.
Abinda aka umarce ni kenan, in miƙa wuya cikin lamarin Ubangiji, ya zama Allah nake nufi da aiki na, shi nake neman yaddarsa, kuma ina kiran ku ne ku zo mu yi tarayya cikin neman yaddan Allah kawai.
Allahu
Ba na neman yadda ku, ban ce ku nemi yadda ta ba, da ni da ku mu haɗu mu nemi yaddan Allah. Na'am.
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
فكذبوه فأنجيناه ومن معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. Duk da wannan rarrashi da Annabi Nuhu yake masu da nusar da su cewa duk abin da suka tanada, tunda dai sun ki su zo a kafsa kawai su aiwatar, shi baya tsoron su, ya dogara da Allah. Da kuma ƙara tunatar da su fa cewa tunda ya fara kiransu zuwa ga imani bai taɓa cewa ɗayansu ya kawo mar ko kwabo ba. Misali in ɗan Najeriya ne ko, bai taɓa cewa ɗayansu ya ba su naira 1 ba, bai taɓa cewa ɗayansu ya saya mar ko abincin da zai ci ba. A shi dai yana kiransu ku zo ku yi imani. Mun gane ko? Yace ladan sa yake nema a wajen Allah, kuma yana neman ya zama ɗaya daga cikin masu miƙa wuya ga Allah. Amma duk da haka fa kazzabu fa anjaynahu.
فنجيناه.
Fa najaynahu. Fa kazzabu, sai suka ƙaryata shi. Bayan su ƙaryata shi, abin da ya faru ya faru, Allah ya bashi umarni wajen kera jirgin ruwa, kamar yadda za mu samu cikakkiyar kisar a cikin Suratu Hudin idan Allah ya kai mu. Za mu samu cikakkiyar kisa da duk abin da ya faru har zuwa kisan sadakaninsa da ɗansa da sauran duk abin da ya faru, yadda ma aka ba da labarin a cikin Suratu Hudin ya faɗaɗa fiye da nan. To Allah ya ce sai muka halakar da su, shi kuma tunda sun kare tashi, fanajjaynahu wa man ma'ahu fil fulk, sai muka tseratar da shi da shi da waɗanda suke tare da shi a cikin jirgin ruwan nan da Allah ya ba shi labari a can a cikin Suratu Hudin, yake cewa wasna il fulk bi a'yunina. Mun gane ko? Wa wahayina wala tuqatib fil ladina zalamu innahum mughraqun wa yasna'ul fulk wa kullama marra alayhi mala'un min qawmihi sakhiru min qala in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun wa sawfa ta'lamuna man yati adhaban yukhzi wa yahillu alayhi adhabun muqim hatta idha jaa amruna wa farat an-nur qul lahum fiha min kulli zawjayn ithnayn wa alaka illa man sabaqa alayhi al-qawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Yace to kaɗan ne daga cikin suka yi imani da shi. Sai ce fanzur kai baka fanajinahu wa man ma'ahu fil fulk wa aghraqna alladhina kadzabu wa ja'alnahum khala'if. Yace su kuma waɗanda suka tsira tare da shi, fanajinahu wa man ma'ahu fil fulk, sai muka tsiratar da su da shi da wanda suka tare da shi a cikin jirgi, wa ja'alnahum khala'if, sai muka sa suka zama su ne masu maiwa a gurbin duniyar nan, a doron ƙasa, gurbin waɗancan. Aka shafe waɗannan, sai ya zama waɗanda suka tsira su ne suka maye gurbi, suka zama su suke saura a duniya. Bayan an yi ruwan dufana, yasa yake cewa Annabi Nuhu shine Abul Bashir as-Sani. Bayan Annabi Adam, dukkan tsatsan halitta daga Annabi Adam ne. Da aka yi ruwan dufana, dukkan tsatsan halitta daga Annabi Nuhu ne har a daɗe duniya. Sai ya zama ‘'ya'yansa guda huɗu ne shi Annabi Nuhu, kamar yadda ya zo a cikin kutubut tarik, ya haifi ‘'ya'ya guda huɗu. Ɗaya shi ne wanda tsatson fararen fata ya fita, abin da ya shafi Larabawa da sauran dukkan fararen fata. Ɗaya kuma shi ne tsatson Ajimawa. Duk da su ce fararen fata za ka yi ɗauka da Turawa da waye da waye, a bayan an ce Ajimawa shi ne in ka cire Larabawa da Turawa da Cenawa da Indiyawa Da Hausawa da kowane ƙabila suna cikin Ajamawa. Ɗaya shi ne ya zama bayan an yi dufa da sauran al'ummar da suka tsira tare da Annabi Nuhu duka ba su ƙara aihuwa ba, ba wanda ya ƙara aihuwa. ‘Ya'yansa guda uku da suka tsira da shi, ɗaya ya halaka a cikin wannan jirgin, kamar yadda in mun je suratul Hud za mu ji labarinsa. Ga ya bani yarkab ma'ana wala lakum ma'al kafirin qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma qala la asima al-yawma min amrillah illa man rahim wa hala bainahuma al-mawju fa kana min al-mughraqin. To shi dama ya halaka. Kaga saura uku muminai sun tsira da Annabi Nuhu. Ɗaya shine tsatson Larabawa ya fita a jikinsa, ɗaya kuma tsatson wato Ajamawa, ɗaya kuma shine aka samar da Yajuju wa Majuj a jikinsa, shine babansu. Mun gane ko? In ji kutubu tarihi, in ji malaman tarihi. Ɗaya shine kakan Yajuju wa Majuj, ɗaya shine Sam, kakan Larabawa wanda a jikinsa tsakonsa ne aka samar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kuma Ajmawa, sauran ƙabilun da ba Larabawa ba. Wannan ƴaƴan Nuhu guda uku su ne wanda suka tsira. Fakazzabu fanajjaynahu wa man ma'ahu fil fulk wa agraq wa ja'alnahum khala'if ko? Sai muka sa wannan wanda suka tsira tare da shi suka zama masu maiwa a gare su. Fa agraqna alladhina kazzabu bi ayatina ko? Sai muka halakar da waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu. Fanzu kai baka na aqibatul munzarin. Kai dubi ya Rasulullah, yaya ƙarshen waɗanda aka yi wa gargaɗi suka ƙiyarda ya ƙare. Akwai bambanci da almunzarina da almunzirina. Idan kai wa zalun fataha ka ce munzarina, ana nufi kafirai. Idan kai wa zalun kisra ƙasa ka ce munzirina, kana nufin annabawa. Kaga dole anan a karatu mutane su kiyaye. Kamar ka ce mukazzabina da mukazzibina. Idan ka ce mukazzabina, kana nufin annabawan Allah. Idan ka ce mukazzibina, kana nufin kafirai. Bambancin wasali ne kawai, ka je wato hikimar Larabci. In ka ce mukazzabina, waɗanda aka ƙaryata, kaga annabawa kenan. Idan ka ce mukazzibina, masu ƙaryatawa, kaga kafirai kenan. Idan ka ce munzarina, waɗanda aka yi wa gargaɗi ba su ji ba, kafirai kenan. Idan ka ce munzirina, masu yin gargaɗin, annabawa kenan. Sai ana yace fazu kai bakana akibatul munzarin. Kai dubi yaya ƙarshen waɗanda aka yi wa gargaɗi suka ƙi ji ya ƙare. Ka ƙarshen su bai masu daɗi ba. Na'am.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل. كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. Bayan wucewar Annabi Nuhu, kamar yadda muka ce kissar anan a takaice ta zo, in mun je suratul Hudin zamu faɗa ta insha Allah. Yace bayan an halakar da su, an mai gurbin su da aka halakar da al'ummatan da suka tsira tare da Annabi Nuhu, ya zama ko ba wanda ya ƙara haihuwa sai ukun can daga cikin 'ya'yan Annabi Nuhu. Tauhidi ya dawo, duniya ta tsarkaka bayan dufana, ya zama ba a bautar kowa sai Allah shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Tsawon lokaci, tsawon lokaci ya zama Allah shi kaɗai yake bauta, ba a tarayya da shi. Can kuma sai shirka ta dawo. Da shirka ta dawo, sai aka aiko Annabi Hud. Bayan Nuhu sai Hudin. Annabi Hud ya zo gyara duniya. Waɗanda suka yi imani tare da shi suka yi, waɗanda suka kangare suka kangare, aka halakar da su, su ne Adawa. Tauhidi ya dawo, Duniya ta tsarkaka, ta gyaru tsawon lokaci, sai kuma shirka ta dawo again, kamar yadda mun karanta a baya ko can. Sai shirka kuma ta dawo, sai Allah ya sake aiko Annabi Salih bayan Annabi Hud, ya zo tsarkake duniya, ya kira na kira, suka dawo kangararru, su kangare, su ne Samudawa. Su ma aka halakar da su, aka tseratar da waɗanda suka imani tare da shi. Duniya ta zauna lafiya tsawon lokaci. Bayan wucewa Annabi Salih, sai shirka ta dawo kuma again. Sai Allah ya aiko Annabi Ibrahim, Abul anbiya, ya zo gyara duniya, ya tsarkake ta, aka yi tajdidin ginin ɗakin Ka'aba, aka tsarkake tauhidi, ya zama Allah kar yake bautawa, aka karya gumaka. Duk da cewa abin da ya shahara a zamanin Annabi Ibrahim bautar rana da wata da taurari, bautar ɗabi'a ce ta yawa a lokacin. Sana ga Annabi Ibrahim ya cika da hikima wajen dala'ilul aqliya, su ne dalilai na hankali, falsafa. Mafi yawanci za ga cewa wa'azi Annabi Ibrahim a ƙarƙashin falsafa yake yi, saboda zamanin sa duniya a cike take da falasifa, ya zama bautar ɗabi'a kawai ake. Idan falsafa ya tsaya ya tunani, sai kawai kirkira muku wani abin bauta, sai ya ce a bauta wa rana, a bauta wa wata, saboda ɗabi'a ce kullum a haka take ita ɗabi'ata, a bauta wa taurari, wasu kuma suna bautar gumaka. Annabi Ibrahim ya tsarkake duniya, duniya ta dawo. Bayan Annabi Ibrahim da ‘ya'yansa Annabi Ishaq da Ismailu alaihi salam, duniya ta tsarkaka. Aka aiko Annabi Yaqub, duniya ta tsarkaka. Aka zo aka aiko Annabi Yusuf daga cikin ‘ya'yan Annabi Yaqub, ɗan jikan Annabi Ibrahim, duniya ta dawo ta tsarkaka. Su Annabi Ayyub, duk a wannan tsakanin jikokin Annabi Ibrahim suna ɓangaren Annabi Yaqub, jikokin Ishaqa. Duniya ta dawo ta zauna zam, aka aiko har zuwa kan Annabi Shu'aib. To wannan annabawan da aka yi wannan tsakanin daga Annabi Nuhu zuwa Annabi Shu'aib, to su ne anan Allah sai dunkule su, yace summa ba'asna min ba'dihi rusula. Wannan annabawan daga Annabi Nuhu, min ba'dihi kenan, rusulan, zuwa annabi waye? Annabi Shu'aib. Su ne anan Allah sai dunkule sai kawo jam'un su. Summa ba'athna min ba'dihim rusulan ila qaumihim, zuwa ga jama'a su, faja'uhum bil bayyinati ko fama kanu liyuminu. Su ma sun zo al'ummatansu, haka ne?
Bima kazzabu.
Sun zo al'ummatansu da ainihin hujjoji, fama kanu liyuminu bima kazzabu bihi min qabl. Su ba sai su kasance ba su imani da abin da kakanninsu suka karyata da shi ba tun a baya. Kamar yadda kakanninsu suka karyata da saƙon Allah, su ma kuma suka karyata da saƙon Allah. Duk abin da annabawan wannan ya zo suka zo da shi, sun karyata kamar yadda kakannin suka karyata. A halakar da su, wasu su yi imani, a halakar da su, wasu su yi imani. Kazalika nadabu ala qulubil mu'tadin. Allah ya ce kamar haka ne muke shafi idan zuci akan mutane wanda suke ƙetare iyaka cikin saɓawa Ubangiji.
Allahu akbar.
Ƙarshen ƙetare iyaka shine ka haɗa Allah da wani cikin bauta, ka kai makura. Na'am.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Na'am. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. Nan ma bayan wucewar Annabi Shu'aib, dama mun ce wancan magana a dunkule, Allah ya dunkule tun daga Annabi Nuhu bayan wucewarsa zuwa Annabi Shu'aib. Anan kuma sai daga Annabi Shu'aib dama sai Annabi Musa ai. Dan mu'asarai ne, sun yi zamani, don a hannunsa ya je karɓo sandarsa, shi sirikinsa ne, yana auren yarsa Annabi Musa alaihi salam. Yace to sanan bayan wucewa wannan annabawan, summa ba'asna min ba'dihim Musa wa Harun, sai muka tayar da Annabi Musa da Annabi Harun Bayan wucewar wannan annabawa tsakanin Annabi Nuhu zuwa Annabi Shu'aib. Su kuma a ina muka aiko su? Ila Fir'auna wa mala'ihi, sai muka aiko shi zuwa ga Fir'auna da shi da kabinan ɗinsa, manya-manyan fadawansa masu faɗa a ci. In an ce almala'u, manyan gari, abokan shawarar sarki, su ne almala'u, wanda wani bai isa ya ga sarki ba sai su, wanda wani bai isa ya magana da sarki ba sai su, wani bai isa sarki ya ce ya kuke gani ba sai dai su. Ai kowane sarki yana da mala'unsa ko? Idan magana take ta gaggawa, abin da ake so a tattauna ya zo a gari, za ga sarki ya ce a kira wani, a kira wani. Akwai su suna nan, masarautu ne, kowace fara da irin manyanta. Sai a kira su, sai sarki ya rufe ƙofa. Lokacin da sarki yake zaune da waɗannan manyan mala'un, baya ganin kowa, ba wanda kuma zai shiga cikin tattaunawa sai su. Mun gane ko? In kai ba su ba ne ka shigo tattaunawa, za a kore ka, baka ba isa ka zo wajen ba. Su ne almala'u. Wata rana mun tafi fada, sai na raka, muna tafiya tare da ɗaya daga cikin manyan masu mukami a garin nan, shine Marafan Bada dai kawai a taƙaice. Wani uzuri ya kai mu fada, sai zama a daidai lokacin kuma manyan gari suna mitin da sarki, su wannan kingmakers ɗin manyan. To shi kuma mai girma Marafa yana ɗaya daga cikinsu, tunda shi ma yana da title a fada. To da muka shigo, tunda tare da shi muka zo, shigo babba ne, sai muka shiga fada tare da shi. Muna gama gaisuwa, sai aka gaba da kai da kai da kai, da babu biyu muka raka shi. Sai aka nuna, aka ce kai da kai, ku ci, ku ku fita. Shi kuma aka ce Marafa dawo daga nan, shi yana cikin mala'u, su manyan gari ne. To haka yake, kowace fada tana da mala'unta, wanda in ana tattaunawa da su wani baya ji. To mala'un Fir'auna da shi Fir'auna, sai aka aiko masu Annabi Musa da Annabi Harun. Suma ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna ila Fir'auna wa mala'ihi bi ayatina. Sai aka aiko su ma da ayoyinsu. An ba Musa ayoyi guda 9. Dukkan mu'ujizoji da aka bashi, an bashi sanda, an bashi farin hannu, an ba duka abubuwan da aka ba Annabi Musa, kamar yadda a gaba kaɗan in lokaci ya bamu duk za mu je su filla filla da ya gwagwarmaya da su. Ya zo masu da ayoyinmu, in ji Allah, amma fastakbaru, sai suka yi girman kai, ba su yadda ba, ba su karɓa ba. Wa kanu qauman mujrimin, sai suka kasance daga cikin mujriman bayi, wanda suke manya masu aikata mugan laifi tsakaninsu da Ubangiji, masu bijirewa umarnin Ubangiji.
Allah.
Na'am.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. Lokacin da gaskiya ta zo masu daga gare mu, inji Allah, qalu, sai suka ce, inna hadha la sihrun mubin. Kai Musa, ai wannan sihiri ne a bayyane kawai, ba Allah ne ya turo ka ba, tsafi ne kawai, ka kware a dabo dabo. Dama tafiyar da kai Madiyana din tsafi ka je ka koyo. Kai da ka girma a gidan nan, a nan kai wayo, a nan ka girma a gabanmu, kawai ka dawo ka ce kuma ka iya kaza, ka iya kaza, har kai haka. Dama da ka tafi Madiyana tsafi ka je ka koyo. To ba su imani da shi ba.
Allahu akbar.
Can da ya ce ba ma kanu liyuminu ko ba su kasance sun yi imani da shi ba, amma an samu kaɗan daga cikin mutanen Fir'auna wanda suka yi imani da shi, kamar yadda ayar gaba za ta gaya mana. Sai ya zama mutanen da suka imani da shi a cikin gidan Fir'auna akwai matar Fir'aunan ita kanta, Asiya. Sannan akwai makitsiyar 'ya'yan Fir'auna, mai 'ya'yansa kitso, Mashidat Banat Fir'auna, ita ma ta karɓi musulunci. Sannan akwai mai gadi na gidan Fir'auna da matar mai gadin sun karɓi musulunci tare da Annabi Musa. Sannan akwai ali mu'mini ali Fir'aun, wato iyalan muminin nan, waja rajulan muminin min ali Fir'auna yaktumu imanahu, wanda yazo a cikin Suratul Ghafir ko, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum Wa in yaku kadiban fa alaihi kadhibu ɗin nan da duran da Allah ya kai ba za mu ji kissa shi ba.
Insha Allah.
To shi ba da shi da iyalan gidansa, ƴaƴansa da familinsa, su ba sun yi imani da Annabi Musa.
Allahu.
Kamar yadda ayar gaba za ta fa ma amana ma'ahu illa qalil. In gane ko da ke wancan ta Annabi Nuhu, shi ma a nan daidai zai bayyana mana a gaba kaɗan insha Allah. فما كان ليؤمن بك كذلك نطبع على قلوبهم ثم بعد موسى وهارون لا فرعون ولا بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. نعم.
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. Lokacin da suka ce Annabi Musa masihirci, ya zo da tsafi, ya zo da sihiri, sai abin ya sai mamaki ya kama Annabi Musa, sai ki tambaye su ki haba, ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihirun hada? Shin yanzu haka za ku faɗa wa gaskiya lokacin da ta zo muku? Haka za ku gaya wa gaskiya lokacin da ta bayyana a gare ku? Asihirun hada, ku ce shin wannan yanzu wannan abin da zo shi shine sihiri? Yanzu wannan shi kuke sifantawa da tsafi? Ta ya za a yi ni na yi tsafi a matsayina na ɗan aikin Allah bayan ina da masaniyar cewa wala yublihu sahirun, masihirta ba za su taɓa rabota ba duniya da lahira? Na san da haka, kuma ni in zo da sihirin? Ni na zo ne ma in yaƙi sihirin, in hana tsafi, ba in yi tsafin ba, saboda na tabbatar matsafa ba za su taɓa rabauta ba. To ta ya za a yi ni kuma in yi tsafi? Ba zai taɓa yiwa ba. A sihirun hada, wa yanzu wannan shi kuke cewa sihiri bayan na san wala yublihu sahirun? Na'am.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. Ne Musa yana kiran Fir'auna da jama'arsa cewa shi ba Allah ba ne, bawan Allah ne, shi ba abin bauta ba ne, ya zauya bautawa abin bauta guda ɗaya shine Allah. Yana kiran mutanen Fir'auna, ku bar bautar wani Allah, ku zo ku bautawa abin bauta guda ɗaya shine Allah. Amma duk da haka suka ki yadda, suka ce ai qalu aji itana litalfitana, sai suka ce da shi aji itana litalfitana, yanzu kai Musa ka zo mana ne don ka juyar da mu, ka dawo da mu gabarin bautawa abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu suna bautawa, don ka dawo a bautawa abin da ka zo da shi sabon abin bauta, mu bar abin da muka gada na bauta iyaye da kakanni. Kaga yanzu in an zo bautar wanda kake bautawa, dole kai ka san shi, ka san yadda ake bautarsa. Kaga shugabanci ya dawo wajen ku, kai da dan uwanka, shikenan juyin mulki kuke so ku yi kawai. Wata kuna lakum al-kibriya fil ard, kawai dan girma da kuka ta zo neman girma ne kawai. Musa kake, mun gane ka, so kake mu bar shugabanninmu, mu bar allolinmu, ka zo da sabon addini, mu bi addinin ka, ka ce kana da wani Allah wanda kake zuwa ku yi magana da shi ka dawo. Kaga dole a ji ka, a saurare ka, a yadda da kai, a bi abin da ka ce. Kaga kai ne shugaba, dama shugabanci kake nema. Saboda haka mu ba za mu yadda ba. Litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana wa takuna lakum al-kibriya'u fil ardi wa ma nahnu lakum bimu'minin. Mu ba mu kasance za mu yi imani da ku ba, kai da ɗan uwan naka. Kun zo ku yi mana mulki ne, shugaba da mataimaki ko yan gida ɗaya, ku ƙwace mulkin mu kuma mu zama mabiyan ku. To ba za mu bi ba, muna nan kan abin da muka gani ana yi iyaye da kakanni. Ba za ku kawo mana sabon addinin da za ku ƙwace mana shugabanci ba. Neman girma kuke kawai, Musa. To ko kai yanzu haka yana faruwa.
Gaskiya.
Mafi yawanci in ka kalli ƙungiyoyi, kowace irin ƙungiya, ban cire ɗaya ba, Mafi yawanci, kai ba ma iya ƙungiya ba, hatta kwamitoci, kwamitin masallaci, kwamitin wa'azi, kwamitin waye, kwamitin marayu, kwamitin waye ne, har kullum abin da yake haɗa mutane faɗa, mutane ne suke rabuwa kashi biyu. Wasu suna son gyara, wasu kuma suna son gyara kansu. Mafi yawanci a ƙungiyoyi da kwamitoci haka yake faruwa. Da kaji ana faɗa a cikin ƙungiya da kuma kwamitoci, kwamitin marayu, kwamitin anguwa, kwamitin waye, za ga an kasu kashi biyu. Wasu suna son ci gaban abin da aka kafa ƙungiyar ko kuma kwamitin a kai, ƙa'ida kenan. Wasu kuma duk kunyar ce ba sa to ta bushe. Mun gane ga shi ne abin da yake haɗa faɗa. To shi ma haka shi ne abin da ya faru ko a zamanin Musa. Shi Musa alaihi salam da shi da Annabi Harun, abin da suke so a gyara tauhidi, a bauta wa Allah. Su kuma wanda suna tunanin cewa a'a, kar a raba su da mulkin su, dan abin da suke samu ya bushe, dan abin da suke samu ya bushe. Kuma ko yanzu ka zo ka gani, ka samu wani tsohon kwamiti wanda ya jima yana tara kuɗi, ko wata tsohuwar ƙungiya da jima tana tara kuɗi, ka ce duk kuɗin da ya shigo a yi abin da aka ce za a yi da kuɗin. In ce aka yi a ba da taimakon islamiyya, a gina ta mu gani. In taimakon masallaci ne, a gina shi mu gani. In kaza ne, a yi shi a fili kowa ya gani. Ba mu yadda ko ne da fiye wata a saya kowa cikin kuɗin ba. Ka ga raddi, ka raina shugabanni, ba ka da biyayya, ba ka da ɗa'a, abin da za a ce maka kenan. Alhali kuma in ƙungiya ce, in kwamiti ne, an kafa su ne don wancan aiki. Mun gane ko? To abin da ya faru kenan zamanin Musa da Harun da Fir'auna.
Allah.
Kana so ka juyar da mu ga bautar abin da muka gada na bauta, don girma da ɗaukaka ta dawo hannunka, ya zama sai abin da ka ce. To mu ba mu imani da kai ba, ko ba za mu yi imani da kai ba. Na'am.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
Na'am.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر.
Na'am.
إن الله سيبطله. إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. نعم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Ka karanta ويحق الله لك?
Ban karanta ba ai.
Na'am.
So karanta ta.
To za mu zo insha Allah. To tunda an zauna an yi meeting da mala'un gari, shawara ta ƙare akan cewa Annabi Musa sihiri yake, ba Allah ne ya aiko shi ba. Duk abin da ya faru ya faru, don al'amarin ya zo kusan ƙarshe ne. Wannan kissar ta wannan suran tana ba da ƙarshen rayuwar Fir'auna ne, tana ba da labarin ƙarshen rayuwar Fir'auna ne. In ka tafi a can cikin Suratul Namli, a Suratul Qasas, natlu alaihim min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ala shiya'an. Haka dai inda kissa ta zo mai faɗi, ta kawo tun daga aihuwar Annabi Musa, tun daga aihuwar annaba Annabi Musa ya Suratul Qasas aka haife shi.
Ƙwarai kuwa.
Duka labarin sa a nan ne.
Allahu.
Da aihuwarsa, da jefar da shi a cikin kogi, da zuwansa hannun Fir'auna, da riƙe shi a matsayin yaron gida, da girmansa, da guduwarsa. Duk da cewa kuma labarin tafiyar nasa akwai inda ya zo a cikin, wato cikin Suratul Furqan, inda ya dan tafi ɗin nan, da kuma abin da ya faru a cikin dai Qasas din dai. Walamma tawajjaha tilqa Madyana qala asa rabbi an yahdini sawa'a as-sabil walamma warada ma'a Madyana wajada alayhi ummatan min an-nas yasqun wa wajada min dunihim imra'atan tazudani qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ri'a. Da duk abin da ya faru da kuma dawowarsa, aka ɗauko mu kuma ga da mu cikin Suratul Taha. Nan ma abin da ya faru daga dawowarsa ko Inni anastu naran la'alli atikum minha bi qabasin aw ajidu ala nari huda ko falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li zikri. Nan lokacin kuma da aka bashi annabta da kuma dawowarsa, idhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yadhakkaru aw yakhsha. Da duk abin da ya faru a nan, da wahalar da suka yi ta sha, da kuma abin da muka wuce a baya a cikin suratul a'rafi, da wahalar da suka sha a kawo su nan su wuce nan, da abin da ya faru a cikin suratul baqara, da abin da ya faru a ali Imran, duka mun dan ji labarin ai. Kisa dai Musa da yawa take, a tabo nan, a tabo nan. To nan a cikin suratul Yunus a nan tana ba mu labarin ƙarshe ƙarshen rayuwar Fir'auna ne, dan a nan ya mutu shi kuma. Eh, Fir'auna a cikin suratul Yunus ya mutu.
Ƙwarai kuwa. La ilaha illallah.
Annabi Musa a ƙasas, Fir'auna ya mutu a Yunus. Mun gane ko? To a nan shawara ta yanke cewa Annabi Musa sihiri yake yi, in ji Fir'auna da mala'unsa. To me ya rage? Tunda an fito mitin, shawara ta yanke a nemo masihirta irinsa wanda za su zo da sihirin da zai maganin sihirin da Annabi Musa ya zo da shi. To shikenan, qala fir'auna tuni bi kulli sahirin alim. Sai Fir'auna ya zo aka kafa masa mimbari, mugun tsoho ya hau ya ce to dukkan da aka ji labarin wani masihirci ƙwararre, ka ji ba shashashen da ya ce shine Allah kuma yana neman taimakon masu sihiri.
Masu sihiri ba.
Ituni bi kulli sahirin alim, ku zo min da kowane irin masihirci, alimun ƙwararre, kabirun masani. Ituni bi kulli sahirin alim. Aka je aka ɗauko su na ƙauyuka, 'yan bori, bokaye, kowa da kowa tarkace aka kawo. Ashe su rabon imani ne ya kawo su. To ga su nan sun zo sun tsaya. Dama suratul Taha ta ba mu labari Annabi Musa ka sa rana yaushe za a haɗu, sai ce qala mau'idukum yawmuz zinati, ranar babbar sallah akai abin, ta ce yawmuz zina wa an yi husharar nasu duha, lokaci a tara mutane da hantsi daidai kamar ƙarfe 9 na safe, lokacin da ake yin taro ba zafi ba waye. To shikenan an tura an kira masu sihiri sun zo, ga Fir'auna ya zo, ga Annabi Musa da banu Isra'il ɗan kaɗan da suka yi imani da shi, ga masihirta a gefe ɗaya a tsatsaye sun gama shirya tsafinsu, kuma Annabi Musa yana tsaye shi kuma da shi da Annabi Harun. To za mu kwana a nan, gobe za mu ga me zai faru insha Allah. Eh, dan Allah ya kai ba za mu ga me zai faru insha Allah.
Allah ya sa.
Allah ka yarda da mu.
Amin. Allah ya biya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mai tambaya na farko tana cewa wani malam take tana girki sai ta manta ko ta ɗanɗana miya ne haka.
Na'am.
Kuma sai ta tuna amma ta zubar wai. To ya hukuncin azumin ta yake?
Azumin ta nan babu komai, ai bai je makogwaranta ba.
Na sai mai tambaya na biyu ya ce wai malam ya halatta wani mutum a su ne za su yi biki wai ya je ya siya irin sabon kuɗi haka. Kamar ₦10,000 sai ya ƙara ko 1,000 ne a kai ko 2,000. To saboda wani uzurin biki da ya zo. To
Za ka bayan sabbin kuɗi kawai. A taƙaice ya sayi kuɗi da kuɗi ko? Shine kawai tambayar hukuncin sayan kuɗi da kuɗi. To a nan malamai sun yi maganganu da yawa. Ba a sayan jinsin kuɗi da irin jinsinsa, amma ana sayan jinsin kuɗi da jinsin da ba nasa ba. Duk da cewa shi kansa abin da muke cewa kuɗi ɗin a shari'ance ba fa shine kuɗi ba. Wannan takaddun ba shine kuɗi ba, su wakilan kuɗi ne. Wakilan kuɗi ne, wani abu ne wanda zamani ya yarjejeniya akan kuɗi. Yau yau ɗin nan da turawan duniyar da suka kawo takardar kuɗin nan za su ce wannan abin ba sunansa kuɗi ba, to ba wanda ya sai ce mar kuɗi kuma. Amma yau sun isa su ce gold ba kuɗi ba ne? Akwai wanda ya sai ce gold ba kuɗi ba ne a yau? Ko azurfa? Babu. Amma a garin ku sau nawa aka ce kuɗi ba kuɗi ba ne kuma ya zama ba kuɗi ba ne?
An sha cewa kuɗi kaza ba kuɗi ba ne, kuma ya zama ba kuɗin ba. To yasa malamai sun yi maganganu akan irin wannan kuɗin namu na takarda, akan shi wakilin kuɗi ne ba kuɗi ba ne ba. To tunda mun gamsu an samu yarjejeniya cewa kuɗi ne, zaka bani zan baka abin da kake so, to kar ka sai jinsinsa da jinsinsa don wata falalar da wani yake da ita. Misali, wannan kuɗin sunansa ₦1000 ta Najeriya, sai ya zama ya fi wannan sabunta, ko wannan kuɗin sunansa 500, ko wannan kuɗin sunansa 200, sai ka ɗauko jinsinsa wanda ya fi shi tsufa sai ka bayar, sai a baka jinsinsa wanda ya fi shi sabunta. Suna ga cewa tunda duk jinsi ɗaya ne bai halatta ba, wasu malamai. Wasu kuma so ga cewa a'a, babu damuwa, abin da ake so kawai cikin saye da sayarwa ya zama akwai wahala da ta shiga tsakanin ɗaya da ɗaya. Kai ka yi wahala, gwargwadon wannan wahalar taka sai aka ɗora maka riba don sallama ka wahalarka. Shi wannan da yake da tsohon kuɗi yana da buƙata da sabon kuɗi, amma bai san inda zai je ya samo kuɗin ba a kan kari. Kai kuma ka je ka yanke mar wannan dazukan, ka nemo kuɗin ka riƙe, to sai ka ɗora mar wani abu wai ladan waccan wahalar tasa a matsayin shine ribarsa. Suna ganin hakan babu laifi cikin wannan. Mun gane ko? Ga wanda ya mai da abin sana'arsa, shi zai je duk inda zai je ya cuku-cuku ya nemo kuɗi sabo, kai kuma ka ɗauko tsofin ka bashi ya karɓa ya baka wannan. Suna ga haka ba laifi. Amma mutumin da ni ina da sabon kuɗi, ba sana'ata ba ne sayarwa, kai kana da tsoho, ba sana'a ka ba ne saya, sai ka ce in baka, sai je sai ka ƙara mini. Suna ga kai ba a ma'afa ba tunda kai ba sana'a ka ba ne. Mun gane ko? Yawwa. To wannan dai shine, Allahu a'lam kawai.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa wai malam, ne hukuncin musulman da ya bar musulunci, wai zai iya dawowa ne ko ya bari har abada?
Ha, zai iya dawo mana, zai iya da haka ba muke so ya dawo da Allah.
Gaskiya.
Ya dawo, abinda ake so kenan. Ai a can Allah yana faɗa a cikin Suratul Baqara inda yake cewa wal fitnatu akbaru min al-qatl wa la yazalu yuqatilukum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u wa man yartad minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun. Sai wanda ya ridda ya mutu akan ridda shine za a kira shi da kafiri. Amma wanda ya ridda, duka sharuɗan da suke cika na murtaddi sun hau kansa, in akwai daular musulunci sai a yanke mar hukuncin kisa ƙarƙashin daula islamiyya. Idan kuma garinku babu daular musulunci, hukunci ake da hukuncin Amurki, shikenan sai a bar hukuncinsa da Allah kawai. Idan ya dawo muna maraba, haka ba muke so, kar ya mutu a haka. Da ya dawo shikenan ya zama musulmi. To inda malamai suka yi magana a nan, sai suka ce to ya yi ibada ta shekara 20 sai ya ridda, kuma gashi an ce duk wanda ya ridda aikinsa ya ɓaci, sai kuma ɗan taɓa kafircin shekara 5 sai ya sake dawowa musulunci. Sai malamai suka ce to wancan shekara 20 ɗin da ya ibada wacce aka ce aikinsa ya ɓaci, tunda yanzu ya dawo musulunci, za a dawo mar da ladarsa a haɗa mar da ibadarsa ta yi, ko kuma tunda an ce ta ɓaci, ta ɓaci kenan. Sai wasu malamai suka tafi akan cewa tunda ya yi ridda ya ruguza aikinsa, to waccan ladan babu, sai ya gina sabuwa. Wasu kuma suka ce ai rahamar Ubangiji, wa rahmati wasi'at kulli shay, suka ce aikinsa na lada da ya ibadar shekara 20, ya yi ridda ta shekara 5, ya dawo musulunci, za a ɗauko mar aikinsa na baya a haɗa mar kuma cikin rahamar Ubangiji. Kuma Allah ba shi da asara, dan ya ba shi haka bai tauye kansa da komai ba.
Ƙwarai.
Amma zalika ala Allah bi aziz. Mu ma haka muke so ma idan yayin aimar a haɗa mar duk a samu a tarkata dai a tsallake kawai. Dan aljanna ba cika za ta yi ba, ta wani baya ta hada taka.
Wallahi.
Kowa ya shiga kawai.
Na sai mai tambaya na gaba yana cewa wani malam, wai wanda ya shafa'i da wuturi zai iya tashi cikin dare ya ci gaba da wasu nafiloli ko kuma ya kulle nafilarsa?
Ya shafa'i da wuturi bayan ya yi sallolinsa, shi dai abin da ake so idan kai wuturi shikenan, kuma wani sallan sai raka'atul fajr kawai. Isa ake so Mutum ya tura wuturin shafa'insa da wuturinsa cikin dare. To idan kuma cikin azumi ne wanda ake a masallaci, wala Allah idan baka yi ba za ka je gida kai ta bacci kuma ka ƙi. To ga ta kuma ka samu falala ana yi a masallaci, to ka yi din shi yafi alkhairi akan ka jinkirta ta. Sannan kuma babu laifi bayan ka yi shafa'i da wuturi a masallacin, ba wanda ya ce ka yi laifi idan ka tashi cikin dare ka sake sallah, ko babu wanda zai ce ba a karɓi sallanka ba. Mun gane ko? Babu wanda zai ce ba a karɓi sallanka ba. Sai dai abin da ya fi dacewa da sunna, annabi idan ya yi wuturi yana rufe sallolin dare ne sai kuma raka'atul fajr. Mun gane ko? To amma da mutum ya zo kuma ya shafa'i da wuturi a masallaci, ya je ya ta bacci ya ki, gwara kuma in ya je can ya sake. Kar kuma ya ki a masallaci ya je can ya ta bacci bai yi ba, ai biyu babu. Mun gane ko?
Gaskiya.
Saboda haka ya kamata dai a ringa daurewa ana yi.
Gaskiya.
Na malam, sai mai tambaya na ƙarshe yana cewa wai in wai kilomita nawa ne mutum zai tafi ya kamata ya ajiye azumi, ko kuma a duk tafiya ne mutum zai ajiye azuminsa?
Duk tafiyar da ta halatta a yi mata kasaru ita ce tafiyar da ya halatta a ajiyewa azumi. Duk tafiyar da tsawonta ya kai kasaru, a taƙaice kamar mu ce kilomita 70, in dai tafiya ta kai kilomita 70, to abin da ya sama za ka iya kasaru, to kuma za ka iya ajiye azumi in har akwai jin tsoron za a wahala a ciki, za ka iya ajiye azumi insha Allah.
Na wai mala, ya halatta mutum ya raba shafa'i da wuturi, ya yi shafa'i a masallaci, ya kuma gida ya wuturin wai?
Shi menene shafa'i ma? Na so ku gama gane me ma shafa'in wai. Eh, duk wata raka'a biyun da ake haɗawa a sallama sunanta shafa'i kawai. Kowace raka'a biyu sunanta shafa'i.
Shafa'i, na.
Saboda ka zo kayan nafilfili kai raka'a 20 ko sai baka yi ɗayan ba, shi kenan ka tafi cikin dare kuma sai ka ƙara biyu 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 biyu, sai kuma kai ɗaya wuturi.
Shi kenan.
Shi kenan. Abin da ake yi da shaf'u biyu, wutru ɗaya.
Gaskiya.
Mun gane ko?
Na.
Yanzu na yi biyu biyu na so biyar yanzu, to ban kule ba, shi kenan sai in ɗaga ɗaya maslan ga da cikin dare kuma sai ƙara kawo wasu biyu biyu, duk wannan biyu suna su shafa'i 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 shafa'i, kana yin ɗaya wutri. Mun gane ko?
Na.
Yawa ya.
Alhamdulillah.
Sha Allah.
Allah ya saka. Allah ya shi.
Shi kenan, shi ba kansa yake fata wannan ba. Kullum gudu yake yawa gare sa, wanda shi ya kamata in na gaje ringa karɓa na, amma kuma muna sallar ko an fara gajiya. Kawuyin nan farko farkon marmarin a goma na marmarin nan cika masallaci yake, wasu har anan aka zo goma na wuya ya zama na wajen babu sai na cikin, aka ƙara zama 15, sai na ga sahu uku na baya babu. Yau ba ina ga ko iya sahu biyar ne muka yi sallar an fara ramewa ba.
Wannan sa'a maka da wajen mu ne.
Ba zai yi ba ko? Ku ba za ku ɗauki dogon tsaro.
Ba ina gaya da wannan da ne ina gaya maka wanda suka
Suka bari.
Ina ga ɗaya ne ma kai azumi.
To muna cewa idan goma na ƙarshe ya zo za mu koma, za mu ƙara wa sallan yawa. Maimakon sumuni sumuni da muke kowane raka'a mu koma sumuni bibbiyu. Maimakon izu ɗaya da muke kullum za mu koma izu bibbiyu bibbiyu wai da daga gobe. Kar in gani da gani sai ladan. Kar wata rana kuma in nemi wa zai man ladancin in rasa.
Allah ya saka.
Da za mu dai tafi a sumuni sumuni insha Allah.
Masha Allah.
Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya taimake mu. Ya tsarkake mana zukatanmu. Allah ya yarda da ayyukanmu. Ya yarda da dukkan abin da muke aikatawa na alkhairi. Iyayenmu Allah ya gafarta musu. Malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka rasu Allah ya gafarta musu. Wanda muke tare da su Allah ya raba mu da su lafiya. Ƴaƴayenmu da matanmu da almajiranmu da masoyanmu a duk inda suke Allah ya masu albarka. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa rayuwar duniya ta zama abin alfaharinmu. Allah ka sa kar ayi nadamar rayuwa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya taimaki musulunci. Allah ya karya kafirci, ya daga darajar musulunci, ya karya Isra'ila da Amerika. Allah ya taimaki mutanen Iran, ya taimaki Hezbollah da sauran dukkanin al'ummar musulmai da Falastinawa. Amma Allah ya karya Amerika da Isra'ila da daulolin da suke taimakon su. Sauran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai mana addu'a da wannan naira wanda suka rasu.